Bismillahirrahmanirrahim. Yi wa kai kashi na 52. Miƙewa ta shiga ban ɗaki, kayan jikinta ta cire, ta kunna shawa, ruwa masu sanyi ta sakar wa kanta saboda azabar zafin da take ji a jikinta. Kamar ba yanzu ta yi wanka ba, shi haka kishi yake idan ka ga mijinka da kake so da wata macen daban daban. Haka ta yi ta saƙe-saƙe a zuciyarta sosai, ta tsaya ruwan ya shiga jikinta, tana maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un har ta ji zuciyarta ya yi sanyi. Ta ɗaura tawul ta fito. Riga mara nauyi ta saka mai ƙaramin hannu, ta yana kanta da mayafi baƙi wanda ya ƙara wa farar fuskar ta kyau. Ta shafa humra mai shegen daɗi, ta ɗauki wayarta ta fito. Ko da wasa ba ta kalli ƙofar falon Shatima ba bare ta Kairi. Ta yi tafiyar ta abinta a nutse ta sauko. Maryam na zaune ta kunna TV tana kallo. Mami ta nufi kan dining area tana faɗin, "Daughter, zo mu breakfast." Maryam bata musa ba, ta miƙe tana tunanin ko ina Daddy Shatima, shi take mararin gani. Mami tana haɗa tea Maryam ta iso ta amsa ta ce, "Mami, bari na haɗa miki." Mami ta yi murmushi ta ce, "Thank you." Kurɓar farko da ta yi ta gane wannan tea ɗin haɗin Shatima ne. Idanunta ta lumshe tana jin tsananin ƙaunar mijinta na ratsa ta ko ina a jikinta. Tsawon minti 20 suka ɗauka suna kissing bakinsu ba tare da sun gaji ba, cikin wani irin yanayi na shauƙi da ƙaunar junansu da ta musu mugun kamu tuntuni ba tare da sun ankare ba. Kairi ce kafafunta suka gaza ɗaukar ta, suna rawa, amma ta gaza sakin bakin daddyn nata saboda zaƙi da gaiɗi da wani irin kalar ɗanɗano da take ji. Shatima ne ya buɗe idanunsa yana zara bakinsa nata tare da rungume ta sosai ƙirjinsa, yana sauke numfashi da wani irin sauri yana kallon fuskarta da shafa kumatunta. Kairi ta lafe ƙirjinsa tana mai da numfashi, idanunta a lumshe tana lashe yawunsa da ya biyo labbanta. Har yanzu kafafunta rawa suke. Dan ɗan murmushi yana ɗaukar ta kamar 'yar jaririya ya nufi gado da ita. Kallonsa da cikin bala'in sanyin da jikinta ya a hankali ta buɗe bakinta wanda yake cike da ƙamshin bakin Shatima ta ce, "Sweet Daddy na, zan shiga banɗaki, ai na yi abin da ka saka ni." Ta ƙarashe maganar tana ɓoye fuskar ta ƙasan wuyansa. Iskar bakinsa ya farzar yana zaunar da ita gefen gado, ya tsuguna gabanta ya kamo ƙafafuwanta masu taushi yana matsawa a nutse, idanunsa a kanta yana sakin murmushin da ya saka zuciyarta wani irin karaya. Ta sanya hannunta ta shafi fuskarsa tana wasa da gemunsa. Cikin wani irin kalar shagwaɓa ta ce, "Madubin dubawa ta, wallahi abin da nake ji a kanka irinsa na ji fiye ma da shi nake ji lokacin da na so Salim." Wani irin mugun kallo ya watsa mata yana sakin ƙafafunta da yake matsawa saboda su daina mata sakin da suka yi suka gaza ɗaukar ta, ya juya zai fita cikin matsanancin ɓacin rai. Kai ganin Shatima ya miƙe ya juya zai fita, ta fashe da kuka ta ce, "Dan Allah sweet Daddy na, ka yi haƙuri, na tuba, wallahi ba laifi na ba ne, haka kawai na ji kamar na fara son ka ne da gasken gaske, amma zan yi haƙuri da wani idanun zan kalli mami na kawai. Na faɗa ne saboda lokacin da na fara son Salim ina jin haka." Wata gigitacciyar tsawa ya daka mata wadda ta kusa samu sumar wucin gadi saboda tsoro. Ta haɗa kanta da gwiwoyinta. Bata dawo hayyacinta ba ta ji ya damƙo ta ya mata wani irin runguma, ya ɗago kanta yana sanya bakinsa cikin nata ya shiga mata wani irin kissing na azabar so da kishi mai zafi, yanayi yana yi yana cizon lips ɗinta da harshen ta. Kairi sosai take jin azaba kamar za ta saki fitsari, amma ta kasa kuka, idanunta kawai ta zuba masa. Amma ta kasa kuka, idanunta kawai ta zuba masa tana ƙara rungume sa gamgam. Alamun jini ya ji a cikin bakinsa. Haka yake so dama ya jima bakin haka yake so daman ya jima bakin ciwo, jinin ya fita ko za ta kiyaye harshenta, duk da ya fi ta jin azabar a cikin zuciyarsa ciwon da ya ji mata, sai dai ba zai nuna mata ba a gabanta. Zara bakinsa ya a nata yana ɗaukar ta je gaban ƙaton madubin da ya tsayar da ita, yana juya ta yana kallon madubin yana shafa bakinta da ya fara kumbura ga jini nan gefe. Idanunta ta zaro tana kallon sa ta madubin, ta saki marayan kuka tana juyawa suna facing juna. Ta rungume su tana faɗin, "Sweet Daddy na, kalli ciwon da ka ji min, me zan ce wa mami na idan ta ga baki na kumburi?"
A nitse kamo fuskar ta ya sumbata yana lashe idanunta cikin kamewarsa kamar ba mai damuwa ba ya fara mata magana. Idan kika sake kamanta son da kike min da wani, baby, zan baki mamaki. Ban ce dole ki ce kina sona ba, bare ki faɗa ki haɗa suna da wani banza. Kin gane ai abin da nake nufi ko? Ya ƙara shi magana yana lashe mata jinin da ya taɓa gefen bakinta, yana lasar dukkan fuskar ta tare da sauke mata kisses, yana manna ta a ƙirjinsa tare da sauke ajiyar zuciya. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, Kairu ta faɗa cikin zuciyarta lokacin da ta ji ta gama haukacewa da son daddynta. Wani irin marayan kuka ta sake sakar masa cikin shashshekai kuka ta ce, "Wallahi ba zan kuma ba, kai haƙuri Daddy, wallahi na ji ina son ka fiye da komai. Idan aka cire mami na, ba na iya haɗa son ka da kowa. Kai ne na biyu sai Umma da Daddy Mustapha. Ban girma da su ba, ban rayu da su ba, ba zan iya musu son da nake muku ba. Duk da kuwa babu abin da ya fi iyaye a duniya, to ai ni ku na sani iyayena. Wallahi ku ne mutum na biyu a duniya da na fi son sa da ƙaunarsa. I love you, sweet Daddy na. Ina ƙaunar ka, kai ma ka so ni, kaji?" Ta faɗa tana sake kankame shi tare da sumbatar ƙirjinsa, don nan ne daidai tsayinta. Shatima tsayuwar take neman gagararsa, ya gaza magana ma. Kawai ya ɗauke ta ya kai ta banɗaki, ya haɗa mata ruwan wanka mai ɗumi, yana kallon ta cike da matsanancin son ta da ƙaunar ta ya ce, "Baby, ki nutsu, na ji ba zan yi fushi da ke ba. Wanka ki fito mu je ki breakfast. Zan fita, bari na taso momin ki ta yi breakfast, okay?" Kai ta jinjina hankali ta ce, "Sweet Daddy na, ya zan yi da mami? Ina son mijinta." Wani irin murmushi mai shegen kyau ya subuce masa, yana kama fuskarta da dukkan tafin hannunsa ya sumbaci labbanta da suka ƙara kumbura. A natse cikin wani irin murya ya ce, "Ba yadda zaki ai mami ta baki daddyn ki. Ki so abinki kawai. Abin da nake so, ki dinga ɓoye son Daddy gaban mami, okay?" Na raina ta da idanunta ta ce, To zan yi, ai dama ba zan so ran mami ya ɓaci ba. Daddy na, ai zaka so ni ba kaɗan ko rabin na mami na ko?" Ta faɗa tana ɗora hannunta kan fuskarsa tana shafawa. Shatima ya ce, "Sosai zan so baby na mana." Dariya ta yi ta ce, "Madubin dubawa ta, ka ɗaga ni kaɗan." Ƙugun ta ya kama ya ɗago ta kaɗan, bakinsa ta kamo ta tsotsa kaɗan, ta lashe idanunsa, ta sumbaci dogon karan hancinsa, ta masa raɗa kunnensa ta ce, "Sweet Daddy na, ina son ka, zan yi zaman aure da kai na har abada. Wallahi ba zan iya barin ka ba. Allah ina jin son ka da yawa, ban san kuma yaushe ne ba, kamar tun a Katsina." Shatima ganin Kairu za ta iya saka shi ya haike mata bai shirya ba, saboda baki ɗaya yarinyar ta gama da zuciyarsa da gangar jikinsa da ruhinsa, ƙaunarta yake ji babu algusa cikinta. Cikin ruwan ya saka ta yana juyawa a nitse. "Baby Shatima, ki sauri ki zo ki breakfast, sai na ga kin ci wani abin zan fita, kin ci ko?" Ya ƙarashe maganar yana ficewa daga banɗakin ya rufe mata ƙofar. Kai tsaye ɓangaren sai na ba, saboda a wannan halin da yake ciki bai isa ya shiga wajen mami ba, za ta gane komai tsaf. Ruwa ya watsa ya canza kaya zuwa kayan fita. Wani mahaukacin boyel fari mai tsada ya saka, yayi wani irin fitinannen kyau, yana baza ƙamshinsa mai kashe jiki da kasala. Ya manna glass fari, agogon da yake ɗaura tsintsiyar hannunsa da rufaffen tsadaddun takalmin fatarsa kafarsa kawai abin birgewa ne da kallo. Yana fitowa falon sai ɗauki wayoyinsa da ta Kairi ya kashe ta ya sanya cikin aljihunsa, ya fito ya rufe ƙofar ya nufi bedroom ɗin mami. Wayan bata ciki ya gani. Murmushi yana zura hannayensa cikin aljihunsa ya ce, "Yunwa ta tashi, sweetheart." Yana fitowa ya sauka, bai yarda ya koma wajen Kairu ba. Kairu ko kwance ta cikin ruwan bayan fitar Shatima. Ta jima kafin ta yi wanka ta fito ɗaure da alwala. Rigarta ta sallah ta saka, ta sanya hijabi, ta yi sallar nafila raka'a biyu, ta ma Allah godiya da kyautar da ya ma mami da Daddy. Ta jima tana addu'a Allah ya sauƙi mami lafiya kafin ta miƙe tana sakin murmushi, ta shafa ƙirjinta da body lotion mai ƙanshi, ta ƙura malaɓanta idanu da gaske sun kumbura saboda azabar da Daddy Shatima ya masu kawai don ta ambaci Salim. Murmushi tai tana shafa labbanta wajen da ya ɗan fashe. Tsalle tai tana dariya ta ce, "I love you, sweet Daddy, ka yi haƙuri, ba zan kuma cewa ina son wani ba, kaji?" Ta ƙarasa maganar a shagwaɓe tana kama kwandonta kamar yana gabanta. Riga da siket ta saka na atamfa, ta murza ɗaurin Zara Bari, ta fesa turare mai shegen sanyin daɗi, ta shafa lipstick a kumburarren labbanta, ta shiga Neman wayar da bata gani ba ta tuna jiya Shatima ya amshe ta ya fita da ita. Murmushi ta ta nufi ƙofar fita. Mami da Maryam suna tsaka da cin soyayyiyar kaza da dankalin turawa suna ɗorawa da tea, suna hira jifa jifa. Mami ta shaƙo fitinannen ƙamshin turaren sa, hakan ya bata shaidar ya sauko. Mami ta ce tana murmushi tare da yagar tsokar kazar cinyar kazar. Maryam ta ce, "Mami, lafiya?" Mami dai yar dariya ta ce, "Daɗin naman mana, daughter." Gyaran muryarsa suka je na ƙoƙarin isowa wajen. Maryam ta yi saurin waigowa tana sauke idanunta akan kyakkyawar bakar fuskarsa mai wani irin kyawun saje da gemu mai tsari. Kallo ɗaya mata cike da mamaki, ya janye idanunsa yana kallon Mami da ƙoƙari jan kujera. Maryam ta ce, "Welcome, Daddy, good morning." Shetima ya zauna kusan Maryam yana Mami yana kallon Mami ya amsa, "Lafiya lau, daughter, ya sabon ki?" Maryam ta amsa, "Suna lafiya, Daddy." Da wata irin kalar natsuwa ta kamewa ya ce, "Masha Allah." Masha Allah ya faɗa yana amsar cinyar kazar hannun Mami, yana mata wani irin kallo. Ya kai naman bakinsa ya cire yana taunawa, ya cira yana taunawa. Mami bata yarda ta kalle sa ba ta ce, "Barka da fitowa, mai amo, ashe kana gidan? Na zaci ka fita yana bacci tuntuni." Murmushi yana amshe kwaf ɗin hannunta ya fara kurɓar tea ɗin da sai ce, "No, ban fita ba, tun yaushe kika tashi?" Maryam wani irin yawu ta haɗiye mai ɗaci tana kallon Shatima yana ke cin naman sauran na Mami da tea, yana mata magana cikin wani irin cool voice, kyawawan idanunsa kanta. Mami ta kalle sa tana sakin murmushi ta ce, "Hope kana lafiya, bari na haɗa maka tea. Billahi girki yayi daɗi, Allah ya ƙara lafiya da wadata tare da kwanciyar hankali mai ɗorewa kamar yadda nake ganin farin ciki zalla a tare da kai yau, mi ambo." Tsadaddan murmushi ya sakar mata yana riko hannunta zai yi magana. Kairi ta iso kan dining ɗin tana runguma Mami ta bayanta tana dariya ta ce, "Congratulations, my sweet mami, wallahi yau ina cikin farin ciki, zan kira Salama da ƙaramar lifaya. Allah ya sauke min ke lafiya, sweet mami," ta faɗa tana sake kankame Mami tana dariya. Maryam ta zama kamar mutum butumi, ta koma da kallo take bin su, zuciyarta na mata wani irin zafi, yanayin numfashinta ya fara sauyawa, ta rumsa idanunta tana kiran sunan Allah. Shatima yana riƙe da hannun Mami ya kalli Kairi yadda take farin ciki ta makalkale Mami wadda take ƙoƙarin juyo da Kairi gabanta. Gaban sai faɗi ganin sosai labbanta suka kumbura, tausayinta ya ji ya kama sa sosai, bai san me za ta ce wa Mami ba idan ta tambaye ta me ya same ta. Ya kauda idanunsa daga kallon ta ya kalli Mami a natse ya ce, "No, sweetheart, ki bar sa, idan na ci sauran ki ma ya ishe ni, sauri nake zan fita." Mami ta kamo hannun Kairi ta zaunar da ita tana murmushi ta ce, "Ni dai na ƙi mi amo, sai kai breakfast zaka fita." Maryam ta ce, "Anti Kairi, ina kwana?" Kairi ta ce, "La Sister Maryam, sorry, wallahi ban ganki ba, kike ina su Ammi da Abba?" Maryam ta amsa da suna lafiya Allah, masha Allah, zaki wunin mana ko? Maryam ta ce, "Eh, anti." Kairi ta kalli Shatima wanda yake shan tea hankalinsa kwance, suna magana da Mami ƙasa ƙasa. "Daddy na, ina tsaraba ta?" Kallonta yana haɗiye tea a natse ya ce, "Je ɗakin naki, buɗe trolley ki fito da naki da na maminki." Cikin murna ta ce, "Thank you, sweet daddy. To na sister Maryam fa?" Idanunsa kan cup ya ce, "Sai ki bata cikin naku, duka na haɗa waje ɗaya ai." Ta miƙe cikin murna za ta tafi, Mami ta kamo ta ta ce, "Maza zauna ki breakfast kafin kwaɗayin kayan zaƙi. Subhanallah baby, me yasa me ki a baki haka? Mu gani." Kairi ta ji wani irin abu sai ta langabar da kanta tana kwantar da kanta kafaɗar Mami, ta kasa mata ƙarya kuma ba za ta iya faɗin gaskiya ba. Shatima ya dira cup ɗin yana ɗaukar wayarsa da take ringing. Ya miƙe tsaye cikin kamewarsa tamkar bai masu abin da suke bani sai ce shi ta fita. Mami tsabar son ɗaukar magana ta ce, "Mi amo, baby ba ta da lafiya, kalli bakinta ba ko wani alamar razana bai bai yana zubawa kai da idanunsa masu firgita ta, ya ɗan haɗa fuska kaɗan ya ce, "Baby, faɗuwa kika yi ne?" Kai da sauri ta kalle sa tana langabar da kai gefe a shagwabe ta ce, "Ni dai Daddy ban wani faɗi ba, zan sha chocolate na ji biskit zan warke." Ta faɗa tana janye idanunta a kansa saboda yadda wutar sansa take ruruwa a cikin zuciyarta har ta je ta saki kar ta je ta saki zance. Murmushi Mami, murmushi Shatima yana shafa sajensa ya kalli Mami ya ce, "Sweetheart, kin ji wai chocolate zai warkar da ita."
Ba dai ke ba kya bacci sai gefen gado ba, zaki ta faɗuwa ƙasa, ya faɗa yana picking call yana barin wajen. Mami da mamaki ta bisa da kallo, sai ta saki murmushi tana zaunar da Kairi ta ce, "Maza baby, ki breakfast, sai na baki maganin da kumburin zai baje, okay?" Kai Kairi ta jinjina tana ɗaukar cup ɗin tea ɗin da Mami ta haɗa mata ta ce, "Mami, ki bar sa sai zai sace, ban san shan, ki bar shi zai wuce, ban san shan magani, ni dai bana jin zafi, zai sace." Masu sauraro, ma haɗu a kashi na gaba.